Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech. Idan muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shi da farkon zuwan ka tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A cikin wannan bidiyon zamu nuna muku wani a Tron investment mai suna Cloud TRX Investment, wanda dai dama batun yanzu muna kawo Tron investment a wannan tasha tamu, sannan kuma mutane suna jin daɗin shi, domin kuma zaka ga har yanzu ba wani taɓa kawo complaint ɗin cewa wai an ba a biya shi Tron ɗin shi ba ko da sauransu wani abu. So a nan wurin kai tsaye da ka sanya number ka, sai ka zo ka sanya a password ɗinka wanda kake so. Nan ma ka ƙara maimaita password ɗinka. Nan za ka sanya pound password, wato password ɗinka wanda za ka yi withdrawal. Nan ma za ka ƙara maimaita shi. Kawai da ka yi wannan, sai ka zo ka danna a wurin a register ɗin nan. So kai tsaye zan yi pausing bidiyon duka, zan sanya nawa, sannan kuma mu register domin ku gani. So kamar yadda kuke gani nan, duka na riga na gama sa password ɗina da komai da komai. Kawai zan danna wurin register, alal misali kamar haka. So zaka zan danna register, kawai za ka ga cewa dan sa maka loading, found password format error. So sai na sake gyara found password ɗina, zan yi post. So kai tsaye da ka gyara, za ka ga ya nuna maka haka. So da ka yi registration ɗinka, kawai zai buɗe maka za a baka Tron guda 8,000, wanda wannan Tron guda 8,000 ɗin kawai an baka shine a cloud mining. So kai tsaye bayan nan wurin, za ka ga cewa da ka tashi za ka rinka shigowa wannan wuri inda aka rubuta maka trending. Za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi nan wurin, kullum after 24 hours nan wurin idan ya cloud mining, nan za ka rinka receiving domin ya rinka karuwa cikin abin nan ɗinka. Bayan nan wurin kuma za ka ga cewa nan wurin akwai kuma a wato akwai investing, inda za ka iya kai investing wanda yana life cycle. Kamar a ce nan wurin idan kai investing, za ka ga cewa idan kai investing nan wurin na kwana 3, za ka samu 2.5% na Tron ɗinka. Nan kuma na 90 days za ka samu 6%, nan na 120 days za ka samu 10%, nan kuma na 60 days za ka samu 5%. So akwai USDT, sannan kuma akwai Tron. Za ka iya sanya USDT kuma za ka iya aje Tron. So duk dai wanda kaga zaka iya yin shi. So wannan haka yake kenan. So idan kana so kai kuma referral, zaka zo ka taɓa wurin wannan share ɗin, zaka zo ka kwashi a wallet address ɗinka a nan wurin, ko kuma in zaka kwashi a link ɗinka wanda zaka raba mutane. So kai tsaye in kana so kuma ka ga sauran information, zaka taɓa wurin wato mine ɗin nan. Idan ka zo nan wurin, zaka ga cewa gashi nan wurin akwai team, akwai profit list, akwai account transfer, akwai share, akwai notification. So yanzu kai tsaye mu za mu je mu depositing ne domin ku ga yanda abin yake. So kai tsaye zaka ga cewa anan an baka $1000 na cloud mining na $1000, sannan kuma an baka kamar in ce $8,000, wai sorry, 8000 na shi kuma Tron. So kai tsaye zaka taba wannan. Idan ka taba nan wurin, zaka je kai depositing. So ya danganta da kai me kake so kai depositing, shin dala kake so kai depositing ko Tron kake so kai depositing? Anan dai zaka canza. Gashi nan wurin, idan dala kake so, zaka sanya dala. Idan kuma Tron kake so, zaka sanya Tron. So duk da wanda kake so zaka yi. So yanzu mu za mu sa Tron ne kawai. Zan taba confirm haka, sai kawai in yi copy wallet address din, sai in koma cikin Trust Wallet domin in yi depositing daidai amount inda nake so in yi depositing na Tron. So ni zan yi depositing na 30 Tron ne. Kai tsaye da na sanya haka, sai in taba nan wurin. So idan na taba nan wurin, kawai zan taba shi continue, zan dan jira shi ya synchronizations. So idan ya gama synchronization da komai da komai, sai in ƙara taba confirm, sai in taba nan wurin. So na taba nan wurin, sai in ƙara barin shi. So yanzu kawai 30 Tron ya fita, zai shiga cikin wancan a address din wanda na sanyo. So kai tsaye kuma ko da dala zaka sanya, ita ma haka za ka yi. Wace duk wanda ka sanya, za ka ga akwai percent din da zaka rinka samu na wannan abin da ka sanya. So kai tsaye yanzu zan koma a nan ciki, sorry, zan koma a nan, zan dawo a nan. Da na dawo nan wurin, kawai sai in zo in taɓa nan wurin a recharge completed. Alal misali zan yi haka. So na yi wannan, za ka ga sun ce mun submission. Za ka ga cewa kawai gashi nan wurin abin ina ta shigo, 30 TRX ina ta shigo. So kuma ko dala ka sanya, ita ma haka za ta yi. So kaga duka wannan biyun zaka iya kai amfani da su, ko dai ka sanya dala ko kuma ka sanya Tron. Duk dai wanda kaga cewa ya fi maka sauƙi, zaka iya kai amfani da shi wurin wannan. So yanzu kai tsaye kuma idan ina so in yi withdrawal, kawai sai in taɓa nan wurin withdraw. Idan na taɓa wurin withdraw, kawai zai bani damar cewa to gashi nan, tunda Tron ke gare ni, sai in taɓa nan wurin, kawai in zo in ɗauko wallet address ita ta Tron a cikin Trust Wallet. Alal misali in ma dala ce, ita ma haka zan ɗauko, kawai sai in taɓa receipt ɗin nan in kwafo. So na zo nan wurin, sai in yi gashi nan wurin ana ce min bind a withdrawal pass abu nan. Sai nan wurin kuma in sanya to Tron ne zan cire. So yanzu tunda ni na sanya duka duka a $30 ne, oh sorry, 30 Tron, zan iya cire 0.9 Tron ne kawai, sa 0.9 a TRX. Kawai sai in zo in taɓa wannan wurin, in nan wurin kenan, in sanya withdrawal password ɗina, alal misali kamar haka. Sai kawai in zo in taɓa shi, sai in yi rubuta. So na rubuta withdrawal password, kawai abin da zan yi nan, sai in zo in taɓa submit, alal misali kamar haka. So na taɓa submit, za ka ga ce min unbound withdrawal address. So me zan yi? Kawai nan wurin zan zo in taɓa wannan wurin, tunda na aje wallet address, sai in taɓa add, alal misali kamar haka. So na taɓa add ɗin nan, kun ga ya ce min sai in danna confirm, sai kawai in taɓa submit again. So na taɓa submit again, kawai za ku ga ya ce min gashi nan wurin withdrawal successful. So idan ma dala ka sanya ko ma dai me ka sanya, shi ma dai haka zai nuna maka. So kai tsaye bayan nan, kawai sai mu dawo mu duba cikin Trust Wallet ɗinmu, mu tabbatar da cewa shin ya shigo ko bai shigo ba. So bari in yi refreshing in gani.
So za ku ga cewa gashi nan wurin 0.9 ya shigo. So ko da dala ka sanya, ita ma haka za ta rinka yi maka shigowa instantly cikin sauri. So zan yi bidiyo again wacce kuma ita inda za ka sa dala da kuma yadda ake samu da komai da komai. So idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.